Sannan a hankali dai tattalin arziki da matsaro suna ƙara fitowa cikin sahun gaba cikin batutuwan yaƙin neman zaɓe na siyasar tarayyar Najeriya a nan gaba. Kuma daga dukkanin alamu hankali na masu mulkin tarayyar Najeriya yana ta karkata bisa batutuwan guda biyu a halin yanzu. Wata ƙididdiga ta hukumar ƙididdigar tarayyar Najeriya dai ta ce tattalin arzikin ƙasar ya samu ƙaruwa mai girma a zango na biyu na shekarar bana. Ƙididdigar dai ta ce a tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin da ya shuɗe, Najeriya ta samu ƙaruwa da ta kai kaso 4.2 cikin ɗari tattalin arzikin, kuma kaso 96 cikin ɗari na ƙaruwar da yi a faɗa ta hukumar ta fito daga harkar noma da ma'adanai da ma masana'antu. A wani abu da ke nuna alamun rikida tattalin arzikin daga dogaro cikin harkar man fetur. Tun dai aka sauka cikin batun farashi na abinci, saukar kuma da ke shirin zama makami a wurin 'yan mulkin tarayyar Najeriya da ke shirin tunkarar zaɓe a lokaci na ƙalilan. Ana dai samun rabuwa har cikin gidan na adawa bisa rawa ta gwamnatin tarayyar Najeriya cikin neman inganta tattalin arzikin ƙasar. Lawal Lado dai shine shugaban jam'iyyar Accord Party, kuma ya ce Abuja ta gani a wuri na sauyin nata.
Wanda yake ɗan Najeriya zai iya tabbatar da cewa ba abu ne wanda aka saba gani a Najeriya a ce yau farashi ya yi sama kuma ya dawo ƙasa. Ni ina ganin a cikin jadawali ma ƙarami, ina ganin da shekara 20 30 baya ba mu taɓa samun irin wannan ci gaban ba, a ce farashi ya yi sama, ya yi tashin gwauron zabo, kuma dare guda ya faɗo ƙasa. So daga ta wannan ɓangaren gwamnati ta yi ƙoƙari matuƙa. Amma dole ne kuma a ƙara duba waɗansu abubuwan, domin tsakanin da Allah ba wai ka ci abincin ba ne kaɗai. Dole akwai waɗansu abubuwa na rayuwa wanda za a duba a ga cewa an ma talaka, domin talaka ya samu cikakken kwanciyar hankali.
Kuma wani tasiri rawa ta gwamnatin take shirin ta yi ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya da yi da alamun wasa da hankali cikin ƙididdigar a tunanin da Ladan Salihu da ke zaman kakakin jam'iyyar ADC ta adawa.
Ta yaya za a yi a ce a wannan tafiya, a wannan yanayi da ƙasa take cikin tsananin talauci da tsananin wahala, sannan a fito kuma a gaya wa talaka, a nuna musu cewa wai ai wannan gwamnatin ta kawo ci gaban al'amura na tattalin arziki? Ta wani hali ana son a yi dukkan yadda za a iya yi sai an kawo ita wannan gwamnati da take gasa wa jama'a aya a hannu ta yi tazarci a shekara ta 2027.
To sai dai kuma ko a cikin shirin da ta kaya tsakanin masu takama da siyasar ga su kansu ƙwararru dai da sabon ƙididdigar da sauran tafiya tsakanin arzikin da ma tasiri a rayuwar ta ƙasar. A tunanin Ibrahim Shehu da ke zama sakatare na ƙungiyar gina tattalin arzikin arewacin tarayyar Najeriya.
Shi kuɗi in an same shi ya zama kuma ba a tattara shi an yi amfani da shi yadda ya kamata ba, to ai lalacewa yake. Kana ji ana jin irin ƙorafe-ƙorafe da ake yi daga hukumomi masu bincike, a ce wannan gwamnatin jihar kaza an samu badakala ta kaza, ko kuma wata hukuma ta gwamnatin tarayyar an samu badakala ta kaza. To duk a nan kuɗin ke lalacewa. Amma magana an samu kuɗi an samu, maganar kuma wannan samun kuɗin zai taimaka wa ita gwamnatin Tinubu cin zaɓe, gaskiya zai wuya, saboda abin da kare ke cewa mu gani a ƙasa, talaka bai gani a ƙasa ba.
A lokacin na kankane dai miliyoyin 'yan ƙasar na shirin zama alƙalai da tasirin tattalin arzikin ga rayuwa da makomar al'umma. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.